Wasu 'yan takara da suka fito daga wasu manyan jam'iyyu wanda muna da ayat tambaya akan musuluncinsu. Ayat tambaya, mu ba mu ce su ba musulmi ba, amma akwai ayat tambaya. Ku gane wannan, akwai ayat tambaya. Wani irin musulunci suke? Musuluncin da mutum bai iya fatiya ba. Wani irin musulunci mutum ike yi a ce shi musulmi ya zauna da mace shekara 35 bai iya musuluntar da ita ba, 'ya'yan duk da suka haifa bai iya musuluntar da su ba? Wani irin musulunci ne a ce duk wata coci da ta bunƙasa a garinka kai ne ka ba da fili, ka ba su rijista cikakkiya da za su mallaki wannan filin? Kuma wannan spokesman ɗinsa ne ya gaya wa duniya wannan. Muna nan da bidiyon. Duk wata coci ta gani ta faɗa, ta hanyarsa aka same ta. Wanda mu yanzu gwaninmu a irin yadda wasu suke ƙoƙarin ɓata shi, inda za a samu coci ɗaya a ƙasar nan a ce Alhaji Atiku Abubakar shi ya ba da filin har aka yi wannan cocin rijista, wallahi tallahi da yawa malaman nan sai sun kafirta shi, wallahi sai sun kafirta shi. Kuma su ne suke mara wa wancan baya a lokaci guda. Yaya kake maganar kana ƙoƙarin ka rusa shi, wai ka ce wai ya ce wa kan wai zai taimake su wajen cimma muradunsu? To ga wanda shi kan ɗin a cikin gidansa take, shi kan ɗin ne gaba ɗaya a cikin gidansa, shi baka yi magana a kansa ba. Wannan rashin adalci ne. Shi wannan kan ɗin ce gaba ɗaya a gidansa, domin ita waga kwata-kwatan ta gidan ita su ne kan ɗin. To muna da wannan, ba mu da ayat tambaya akan musuluncinsa. Gidansa akwai masallaci, kuma duk wanda ya je gidansa ana sallah lokaci biyar. Shi ko wannan ko gizo da koki ƙarya ike ya ce ya ga wani ya yi sallah a gidansa, wallahi azim. To ba mu da ayat tambaya akan musuluncinsa. Na biyu, ba mu da ayat tambaya akan lafiyarsa. Iya dai abin da ya bayyana mana muka gani a zahiri, kuma mu da zahiri aka ce mu yi aiki, lafiyayye ne. Na uku, ba mu da ayat tambaya akan capacity-nsa na iya yin mulkin. Yana da ilimi da ƙwarewar da zai iya yin mulkin, wannan kuma har maƙiyan ma sun yadda. Na huɗu, alaƙarsa mai kyau musamman da mu masu karantarwar addini. Wannan ta sa muke da siƙa da shi, yanda har ya ɗau ‘yarsa ya bamu. An gane? Kuma na ƙalubalance ka, ka gaya mun kaf a cikin abokan bugawar tasa waye haka, kuma waye kake ga zai iya haka? Kai waye ma malamin ma zai yadda ya je gidansa? Ai in kaga malamin ya je, ai gidan tarbiyya ne ko? Ah, ba ku ce ba ku ba da amsa ba. In ba gidan tarbiyya ba, yanzu malami na sunna mai karantarwa mai wa'azi zai je nemi aure ne? Inna tuyura ala ashkaliha takau, haka Larabawa suka ce. Inna tuyura ala ashkaliha takau. Tsuntsu kullun yana shiga cikin ire-irensa. Shamuwa a cikin yan uwanta shamuwa kake ganinta. Balbela a cikin balbelu zaka ganta. Hankaka cikin hankakai zaka ganta. Agwagwa tare da yan uwanta zaka ganta. Ba haka ba ne? To in ka ga mutum ya je ina shanshanar abu a aure, akwai abin da ya gano. Shi yasa galibi idan a sharari ne, sai ka ga galibi ya fi sha'awar yan uwansa a shararai. Idan na ƙwarai ne, shi ya fi sha'awar yan uwansa na ƙwarai, kuma yan uwan nasa sun fi karɓarsa. Saboda haka yana da kyakkyawar alaƙa da malamai. Wannan maganar ba shaci faɗi ba ce ba, kuma shafa labari shuni ba ne. Don yanzu kana zaune za ka iya irga malaman da yake alaƙa da su. Wani malamin tun fiye da shekara 40 suke tare, irin su Malam Yusuf Sambo Rigachikun. Kaga ko babu wanda yake da raba ɗaya biyu akan malantarwa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. To wannan yana ciki. Sannan a na biyar, muna da tabbacin ba zai mana Christian Christian ticket ba. Shi ko wannan ya ce wa Kiristoci su kwantar da hankalinsu, shi ma muna da shi a rubuce, kuma ka koma fejin matarsa na Twitter, har gobe yana rubuce. Ta rubuta cewa Kiristoci su kwantar da hankalinsu, yanda Muslim Muslim ticket ya zo, to su jira kuma Christian Christian ticket yana nan. Kuma wayannan mutanen suka faɗa, kar ka ɗauka wai faɗa suke da baki, ita fa Kirista ce. Kowa ya san kuma tasirin matan 'yan boko a kansu.
Kowa ya san tasirin da matan irin wa'annan mutanen suke da su a kansu. To kar ka ɗauka magana ce. Kuma yanzu wannan Muslim Muslim ticket ɗin ko yaudara yaudara ticket, wanda ba komai a ciki sai yaudara, Musulunci ba zai amfana da komai ba, balma sai dai koma baya. Na rantse da Allah, kar ka taɓa ɗauka idan Kiristan Kiristan ticket ya zo haka zai zama. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Da gaske suke kuma za su iya yi. Ba irin kama karyar da ba za su yi ba idan sun so su yi hakan din. Kuma mu wannan yana cikin manya-manyan dalilan da ni suka ankarar da ni, saboda na san waye shi wajen kama karya akan abin da yake so zai iya yin komai. Mun ga misalin haka a Kano a 2019, domin abin da duk ya faru na wannan inconclusive din shine ya kitsa waɗannan abubuwa. Domin duk inda aka yi haka yaransa ne ya yi wa haka don ya kwata musu mulkin da ƙarfi. Idan su ya hango maslaharsa a waje ya iya kama karya, ba sa duba da me zai biyo baya. Yanzu wannan abin da ya faru na inconclusive kawai kariyar Allah ce da ƙarfin addu'o'in bayin Allah, amma an ba haka ba komai zai iya faruwa. Ka kaddara a ce rigima ta barki, a yi kashe-kashe, suwa ne suka cutar da kansu? Mu ne. Ai ba su yi haka a yankunansu ba, yankunanmu suka yanda in ma kisa ne mu ne za mu ta kashe junanmu, in ma dukiya ne mu ne za mu ta ƙona dukiyoyinmu. Ba za su yi haka a yankinsu ba saboda guje ma me zai biyo baya. Idan rigima ta tashi ba za su yarda su junansu su ta zubar da, saboda suna son junansu. Mu ne suke zuwa yankunanmu da yake sun samu shugabanninmu ba su da tunani kuma ba sa kishinmu. Su tun da dai za a kwata musu mulkin ta ko halin kaka, ko da wani abu zai biyo baya na zubar da jini ko asarar dukiya, su ba matsalar su bace. To mutumin da muka shanshani irin wannan a tattare da shi, idan yana son abu yana iya yin komai don ya tabbatar da wannan abun. To haka fa in suka kawo wannan Muslim Muslim ticket din, Allah kadai, abin nan Christian Christian ticket din, Allah kadai san me za su yi don su tabbatar da shi. Kuma tunda suka faɗa mu ba mu yadda wasa suke ba. Akwai masu kare su waɗanda suke cewa wai ai faɗa suke, ƙyale su za mu yi ne, ku bar su in suka kawo ku ga yadda za mu yi. Wallahi ƙarya suke. Idan aka kawo suka ji dala ko yanzu ba akwai waɗanda suke mara su Peter Obi baya ba, waɗanda suke wannan yanzu an kawo Christian Christian ticket din, tunda dama magana ce ta me za su samu. In dai za a ba su kuɗi za su fito su ce shine adalci, yanda aka yi wannan wancan ma ayi, ai Musulunci ya ce ai adalci, ai Allah ya ce kaza, su yi ta jawo muku ayoyi suna ruɗa mutane. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wallahi in ka zo da kuɗi, duk san zuciyar da ka zo da ita ko wallahi sai ka samu dandazon waɗanda za su mara ma baya. Wa'annan jama'a da waɗansunsu su ne dalilan da suka sa muka marawa Alhaji Atiku Abubakar baya. Kuma ni da idona da kunnena na gani na ji, ba gaya mun aka yi ba. Na ga zaman da ya yi da malamai da irin maganganun da ya yi. Ni dai ban taɓa ganin wani ɗan siyasa da ya yi zama da malamai ya yi maganganu masu kyau, aka mai wa'azi, aka mai nasiha, aka gaya mai tasirin yadda da ƙaddara, aka kuma gaya mai matsalolin da al'umma take ciki, wanda wa'annan su zama su ne blueprint ɗinsa, wanda in ya ci mulki zai fara da su. Kuma ya maganganu masu kyau, kuma ya ce insha Allah, hatta kalmar insha Allah aka mai nasiha a kanta. Aka ce mai duk alkawarin da ya daina yin irin na 'yan siyasa, irin na su Buhari, kawai ka yi magana baka ce insha Allah ba, Allah ya jarrabe ka. Za ka ga tun daga nan wallahi da aka mai wannan nasihar, duk abin da ya ce za ka ji ya ce da yardar Allah, ko kuma ya ce by the grace of God. Kaga ya karɓi nasihar da aka yi masa. To saboda haka mutum irin wannan wanda yake sauraron jama'a, mulki sauraron al'umma ne ba. In dai mai mulki zai saurari al'umma zai succeeding. Amma mai mulki in ya toshe kunnensa ba zai saurari al'umma ba, ba da wanda zai iya gaya mar ya ji, to ba zai taɓa yin nasara cikin mulki ba. To wannan kuwa mun yadda yanzu wannan gwamnati me yasa ba ta yi nasara ba? Ba ta sauraron mutane. Inda ta sa gaba ba mai iya tankwara ta. Amma shi mun yadda ana iya gaya mar ya ji, ana iya gaya mar ya ji. A 2015 ya nemi mulkin nan da bai samu ba, malamai ne suka kira shi, suka zaunar da shi, suka ce mai a matsayinsa na ɗan arewa ya mara wa ɗan uwansa musulmi da ya fito daga arewa, ɗan ƙabilarsa baya, Buhari kenan. Kuma ya gamsu ya ce ya yadda. Suka ce ya sa dukiyarsa, kuma ya shi ma isa lokacinsa. Ya ɗauki dukiyarsa ya buɗe musu ya ce su zo a yi. Ya ɗauki jirgi i ba su ya ce a je a yi. Kaga ya nuna yana sauraron mutane, yana sauraron mutane. To irin wa'annan, wannan sauraron mutanen a cikin shugabanci ba kwalicin da ya fi shi. Wa'annan ba dukkan dalilai na zayyano ba, wallahi azimi suna cikin dalilan da ya sa mu muka yi endorsing ɗinsa. Kuma na gani kaf a cikin 'yan takarar nan babu wanda ya kamata in marawa baya kamar sa.
Ko ka kawo wani ka ce ai wani ya fi shi salaha, sai in ce maka na sallama maka saboda ba so nake mi ta jidali ba. Kai tunda haka ka fahimta, eh, mu je haka ne. Amma wanan naka kuma kai da kanka a zuciyarka ka sani kila bai wuce ci jiha ɗaya ba, in ya iya ci, kila bai wuce ci jiha biyu ba, da haka zai kafa mulki. Dan me kuma zan mara wa wanda na sama zai iya kaiwa labari ba, alhalin ko a Amerika da Ingila akwai jam'iyyun da su suke kaiwa ga nasara? A taƙaice dai, yan uwa yan Najeriya, dama kusan mafi yawa wanda suke sauraro ake iya gaya musu su ji, kuma suke da tunani da zurfafa nazari akan al'amura, tuni dama sun ɗaukar wa kansu matsaya. Illa iyaka waɗannan maganganun muna ambatan su ne don ƙarfafa junanmu. Zaɓe ba fashi, mu fita mu yi. Kada mu ce a wato mai jiya ta yi balle yau. Kada mu faɗi haka. Jiya ta riga ta wuce, mu yi fatar gobe kuma ta zama alkhairi, ta zama mai kyau. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kuma la taqnatu min rahmatillah. Mun yi ba mu ci nasara ba, mun yi ba mu sami yadda muke so ba, baya nuna kuma mu bari. Baya nuna wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu wastashaba as-sabra illa faza bizafri. Da wuya ka sa wani abu a gaba, ka yi ka sake yi, ka yi ka sake yi, kana addu'a, wallahi sai ka ci nasara a ƙarshe. Saboda haka ba za mu daina gwadawa ba, ba za mu ja da baya ba, za mu ci gaba da gwadawa, za mu ci gaba da gwagwarmaya, kuma muna fatar Allah ya taimake mu. Wa'annan zaɓuka Allah isa su zama ci gaba game da ci bayan da muke fama da shi a ƙasar nan. Waɗannan zaɓuka Allah ya sa su zama silar ƙoshi daga yunwar da ake fama da ita, su zama aminci daga firgicin da ake ciki, su zama wadata daga talaucin da al'umma take fama da shi. Muna roƙon Allah ya sanya waɗannan zaɓuka su zama alkhairi ga wannan ƙasar da mu 'yan ƙasar baki ɗaya. Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya ba mu nasara da falalarsa. Muna roƙonka Allah da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, wannan tafiya ta Alhaji Atiku, Allah ka taimake ta, Allah ka dafa mata, Allah ka dafa mata, Allah ka sa mu ji labari mai daɗi, Allah ka taimake ta, Allah ka dafa masa. Mu dai mun yi iya abin da za mu iya yi, ya rage mutane su auna su gani, su yi abin da ya dace. Ya rage mutane su yi abin da ya dace. Alhamdulillahi, duk abin da ya kamata a faɗi da ƙarami da babba, malamai daga ko'ina sun faɗi. Idan al'umma ta ɗau nasihun da aka yi mata ta yi aiki da shi, shikenan fa biya ne. Idan ba ta yi aiki da su ba, to alhamdulillah, ko wani abu ne ibiyo baya mara kyau, ba za dai a tuhumi malamai da sun gaza wajen yi wa mutane bayani ba. Duk abin da ya kamata a yi wa mutane na bayani.